Yanzu misali, a cikin watan August da ya wuce, NNPC ta ce ba ta ƙara kuɗin mai ba. So duk maganar NNPC take baka, manta da ita, ba gaskiya ba ne. Na zauna masa shekara 4. Idan NNPC ta ce kuɗi biliyan kaza ya shiga akawun, in ka ce CBN su gaya ma kuma daga NNPC nawa suka karɓa, za a ga abin da NNPC suka faɗa ba haka Central Bank za su baka ba.
Sai amma makalli batun cece kuce da 'yan Najeriya suke yi akan ƙarin man fetur. Kamar yadda shi shugaban kamfanin man fetur Mele Kyari ya bayyana cewar akwai tarin basussuka da ake bin kamfanin man fetur na ƙasa da 'yan kwangila da suka yi musu wasu aikace-aikace ba su iya biyan su ba. Suna so su ƙara domin su ciki wancan gibi ko su iya biyan waɗancan haraje-haraje ko kuma basussuka da 'yan kwangila suke bin su. Kana ganin idan an biya wancan bashin kamar yadda ya faɗa, man a Najeriya zai iya koma farashinsa na baya ko kuwa za a zauna haka ne?
Ba biyan bashi ba ne. Idan NNPC ta ce wani yana bin ta bashi, ta yaya yake bin ta bashi? In ta ce mai ya siyo ya kawo, to da aka sai da man ina aka kai kuɗin?
To amma za a aiki ne da abin da shi shugaban gurin ya faɗa.
A'a, misali ba tambaya ta kai ba, kuma yadda ka ji ni ma na ji faɗar da ya yi, wani kuma ni ban gamsu da maganarsa ba. Yanzu misali, a cikin watan August da ya wuce, NNPC ta ce ba ta ƙara kuɗin mai ba. So duk maganar NNPC take baka, manta da ita, ba gaskiya ba ne. Na zauna masa shekara 4. Idan NNPC ta ce kuɗi biliyan kaza ya shiga akawun, in ka ce CBN su gaya ma kuma daga NNPC nawa suka karɓa, za a ga abin da NNPC suka faɗa ba haka Central Bank za su baka ba. In ka ce Federal Revenue Services su gaya masu royalties su wane ne na haraji NNPC ta saka nawa ne. Idan NNPC ta baka wannan, rumbun ƙasa na haraji ya baka, za a ga akwai bambanci. So magana da ke gaya ma ita ce, idan NNPC ta ce 'yan kwangila sun kawo mai, wanda suka kawo an sai da shi, to kuɗin da aka siyar suna ina? NNPC fa ta ce mana tana ci riba, bana ma ta ci riba, bara ta ci riba. Bayan an yi dokar PIA, Petroleum Industry Act, ta ce yanzu riba take ci. To ba riba ba uwar kuɗi, a magana kamar da Mala ya faɗa kenan. So da haka duk abin da za ka faɗa a kan NNPC sai dai ka haƙura, ita sai an sallamar da ita. Idan ba ƙarshen ta ne ya zo ba, to ba za ka iya samun komai a harkar mai ba. Amma ko kana so kuma tun ma lokacin da Tinubu ya ce ya cire tallafi 29 ga watan Mayu 2023, na ce mai sai ya kai ₦1000, kuma ga shi ya kai. Saboda tsarin da aka taho a kai shi yake tabbatar ma da haka. In ka ce NNPC, da Allah ku gaya mana man nan lita ɗaya nawa kuke siyo shi daga waje, kuma nawa yake shigowa Najeriya, kuma nawa ne ya kamata a sai da shi, nawa kuke sai da shi? Wannan subsidy ɗin da kake faɗa, yanzu NNPC za ta ce ma a kullum Kano muna shan wannan tirela 50 ba. In ka ce nawa muke sha, wallahi ba ta gaya ba. Kuma sai an gaya ma lita nawa aka sha a Kano, sai ka buga sau subsidy ɗin da ake faɗa. Saboda subsidy mai yana ajiye a gidan mai ko a tanki na mota, na babban mota, ba subsidy a kansa sai ya shiga ciki. Ka gane ne?
Rijiya.
A sai ba rijiya ba, sai ya shiga motar ka ko babur ɗinka ko jarkar da ka je siya. Ka fahimce ni? Ai wanda aka siya ake ba tallafi.
Su wanda al'ummar ƙasa suke siya Tallafi a kai.
shi ake ba tallafi. Idan misali NNPC ta shigo da tirela 1,000, sai aka ce cikin 1,000, 500,000 mutane suka zuba a motocinsu da babura da janareta ɗinsu da komai. To wannan 500 ɗin ita ce za a buga wa subsidy a ƙa'ida, tunda abin da ake faɗa downstream Shine matsa mana da ake yi, shi ake ba tallafi. To tunda wanda ake matsa mana ne, to nawa ne Kano take sha a yini, nawa Jigawa take sha a yini? An san gidajen man da aka ba. Ba za a gaya ma ba, so an gaya ma abin da zai musu daɗi ba.
Ma'ana dai ana kullace kan 'yan Najeriya daga san hakikanin yadda ake siyo man daga ƙasar waje da kuma kuɗin dakonsa nawa ne da yadda yake zuwa jihohinsu.
Eh, kuma ana in refinery ce ta yi shi wanda za ga Abiola a 1993 a kamfen ɗinsa cewa NNPC dole sai ta faɗi, ya zama shugaban ƙasa sai ta faɗi a nawa ne ake refinery ɗinmu suke niƙa lita ɗaya. Idan ka san haka shi ne za ka san to wani farashi za ka sa. Atiku in ka tuna cewa ko za a kashe shi sai a ce fa da NNPC. Ko yanzu abin da ya ba gwamnatin tarayya an sa da suke wannan ƙarar, ya ce Tinubu yana son talaka Najeriya su huta da wahala, ya sai da NNPC a stock exchange, kasuwar da ake sai da kamfaninnika kowa ke sayan shares. In ya sai da ita, 'yan Najeriya sun huta da wahala.
To amma
Kamar yadda muka huta da wahalar buga waya.
To amma zai sayar ɗin, ga zarge-zargen da ake
Ba zai iya ba, ba zai iya ba. Saboda rigimar da take ciki shi ba zai iya ba. In Obasanjo ne ba da haufi, kamar yadda ya bangaje Nitel.
Ya shigo da wayar hannu salula.
Eh, kuma ta zama shi ne alheri. Da Nitel ba ta da ma'aikata 10,000. Yanzu ko a Kano masu harkar waya sun fi 500,000. Duk garin dakacin da ka je sai ka samu wannan kiosk ɗin ƙananu, sai ka samu biyar goma. Bare in ka shigo nan Kano manyan titunan da cikin gari da unguwanni. Ka fahimce ni? Saboda haka kana magana wajen miliyan 5 zuwa 10 suna cin abinci da harkar waya, da bai wuce 10,000 ba. Haka yanzu wannan harkar man in ba duk Saudiya abin da suka yi na suka canza duk duniya yadda ake kenan. Amma duk duniya harkar gwamnati ba ta tafiya. Ba wanda zai saurare ta.
Batun man fetur nan yana ɗaya daga cikin alƙawuran da shi shugaba ya wa ƙungiyar ƙwadago. Suka yadda cewa za su karɓi ƙarin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Ba a je ko ina ba, ƙarin bai samu ba ma na mafi ƙarancin albashin, ga kuma an ƙara kuɗin man fetur.
To ai shi ne wancan alƙawarin da suke da shi ya karya alƙawari. Amma kada ka manta Tinubu yana kamfen. Ya ce sai ya ɗauke tallafi na man fetur ko za a yi zanga-zanga a ƙasa. Kuma ya cire, aka yi zanga-zanga a watan da ya wuce. Ya shiga radiyo ya ce ba zan janye, ba zan ƙara dawo da tallafin mai ba. Ka fahimce ni? So 'yan Najeriya abin da ya rage musu su gyara ƙuri'unsu, wanda bai bai yi. In zaɓe ya zo wataƙila sai ya duba ya ga me zai iya yi. In kamar yadda aka kuma zaɓen Buhari karo na biyu ne abin ya kuma ci gaba. Shi kenan in zaɓen in ko wanda ba sa so suka yi rinjaye ba so a ci gaba da wannan wahalar. Sai su ɗau matakin da za su kori jam'iyyar da
Amma ciyaman, idan ka yi wannan batu, ina bambancin wancan lokaci da aka ce a kori PDP saboda matsalar tsaro kaɗai? Yanzu kuma ga batun matsalar tsaron ba ta kauce ba, ga tsadar rayuwa da sauran abubuwa da 'yan Najeriya suna gani ba za su iya yi wa kansu ba. Shin ɗan Najeriya zai iya yin wancan tunani da ya yi na baya ya canza ya dawo da wancan
Eh, dole ƙanwa na haƙi. Ai a wancan bari in gaya ma yaudarar 'yan Najeriya aka yi. Ai tsarin da PDP ta taho da shi a matsayin jam'iyya da 'yan jam'iyya ya fi wannan. Watan a America idan aka fito kamfen, ko kansila ko ciyaman ko ɗan majalisar tarayya ko na jiha ko gwamna ko sanata ko shugaban ƙasa, suna duba tim ɗinsa. Da Obama ya tsaya zaɓe, Republican ya fito a primary election. 'Yan Republican sai suka soke shi cewa tim ɗinsa ba kowa wanda za su iya riƙe America. Zan iya tunawa duk wanda yake ya isa a wannan ɓangaren, in za a yi maganar ɓangaren a mutum uku in aka fita America sai an sa sai suka buga sunayensu. Akwai General Clark wanda shi ma ya tsaya firamare da Obama.
Ka fahimce ni? Ka gane? Janar ne na soja, shine kwamandan NATO a Kosovo. Wasu na cewa shine yaƙin duniya na uku, domin ko yawancin ƙasashe sun ba har ƙasashen Laraba. Sai aka sa wannan Susan Rice. Susan Rice a ɓangaren harkokin waje. A wannan lokacin in ka ce wannan Condoleezza, to sai dai ka ce Susan Rice. Kuma ta daɗe a State Department tana aiki. Ka fahimce ni? To kowane ɓangare haka su Obama suka ajiye musu, sai suka yi shiru. So duk lokacin da ɗan takara ya to yake campaign, 'yan Najeriya ba sa duba wanne team ne a ciki. Bari in gaya ma mayawaitan team ɗin gwamnoni da suka taho campaign ko secondary school ko wani ɓangaren department ka ba su, ba su iya riƙe abu wanda suka to da su da wanda suka naɗa kuma su Har yanzu ba duka.
A gwamnatin APC. Duka APC.
A Najeriya.
To.
Haka wanda suka to suna campaign a lokacin Buhari, wallahi da lokacin Tinubu, ai wanda suka to suna campaign akwai da yawa mun sauka a tun ɗin Buhari, kuma suka zo su dai aka naɗa, me suka yi? Shi ma wannan in wata 6 ma yace yana tantance, Balarabe Musa ya ce wannan za ka naɗa wata 6 kana zaluntar kanka.
Wata 8.
Ka fahimce ni? Haka shi kansa wannan, in ka duba wanda suke riƙe da economic team ɗinsa, kusan zan iya ce ma 'yan Lagos ne kawai: ministan kuɗi, mai riƙe da rumbun kuɗi, advisor na tax, advisor na revenue, wane ne wane ne, CBN gwamna, wanda kusan shine think tank na tattalin arzikin ƙasa ga baki ɗaya. Har wannan NPC ɗin da a ƙarƙashinsa suke wajen tunani yadda za a sarrafa tattalin arzikin ƙasa. To duk wanda suke da wani tunani ne na wani lungu ɗaya da za su iya ma. Ai mutumin bai naɗa kai tunanin ma za su kai ka wani waje, kamar yadda Buhari ba yana son ka 'yan Najeriya haka. Ɗan Najeriya tunani zai canja in yana son abubuwa a Najeriya su canja. Ya tunanin me zai yi a zaɓe na gaba, yadda zai fitar da wannan tsarin da muke. Amma in dai shi ne a tsarin da aka taho, to kawai ci gaba za a yi. Wataƙila kafin ƙarshen tenuwar ka samu mai ya kai 2,000, dala ta kai 2,500 ko 3,000. Ai team ɗinsu ne ba shi da kyau. Sauran jam'iyyar sun fi su team mai kyau.